نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, a yau mun ini ranar Lahadi, muna daren Litinin, watan Jumada Athani, watan Jumada Al'ula yana da dare na 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 4 ga watan 12, miladiya 2022. A yau insha Allah ta'ala, a daidai wannan lokaci, a wannan masallaci na Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alai da ke wannan unguwa ta Kwankwamawa a garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger. A yau darasinmu taken shi shine: waye malamin da ya kamata ka ɗauki ilimi gare shi ko ka rinka sauraren shi? Abin da ya sa muka zaɓi gabatar da wannan muhadara, wato wannan darasi, a daidai irin wannan lokaci, lura da yanayin da al'umma take a ciki na yawan nau'ukan aƙidu da kuma yawan masu da'awar malanta da kuma yawan wayanda ake yaɗa wa'azukansu, wanda shi ilimin addini yana ɗaya daga cikin ilmuka masu mahimmanci sosan gaske, wanda ba a hannun kowa ake karɓan wannan ilimi na addini ba. Al'imamu Muslim a muƙaddimar littafin shi Sahihu Muslim ya rawaito daga Ibn Sirin rahmatullahi alai, yake cewa: inna hadha al-ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lalle wannan ilimi addini ne. Idan za ka ɗauki ilimi ko za ka saurari karatu, to ka saurara daga mutumin da ya cancanta ɗauka, saboda wannan ilimi ɗin addini ne. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ku lura kuma ku duba ku ga suwaye ya kamata ku karɓi ilimi daga gare su. Idan muka duba a mataki na farko, malamai da falalar malanta da darajar ilimi, wannan abu ne wanda ya tabbata a Ƙur'ani da Sunna da kuma cikin maganganun magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Na daga cikin nassoshi na Ƙur'ani da ke tabbatar da darajar ma'ilmanta, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya tashi bayyanar da fifikon shi da darajar shi da ɗaukakar shi akan mala'iku, Allah ya bayyanar da wannan darajar ne ta hanyar nuna waɗansu ilmummuka da Annabi Adam yake da su alaihi salatu wassalam, wanda mala'iku ba su da su. Allah madaukakin sarki ya mala'iku tambaya: me sunan waɗannan ababe? Suka ce: subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce: tsarki ya tabbata gare ka Allah, Ba mu da wani ilimi sai ilimin da ka sanar da mu, kuma kai ne Ubangiji mai ilimi, Ubangiji wanda yake mai hikima. Sai Allah ya ce, qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Ya ce, ya kai annabi Adam, gaya musu sunayen waɗannan ababen. Da haka annabi Adam sai ya gaya ma mala'iku sunayen waɗannan ababen. Kaga nan sai ya zamanto falalar annabi Adam ta bayyana a kansu ta ɓangaren ne, ta ɓangaren ilimi. Haka Allah madaukakin sarki ya gayi cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, ya ba su falala da ɗaukaka da daraja. Amma ya ce wallazina utul ilma darajat, waɗanda Allah ya ba su ilimi yana ɗaukaka su da darajoji. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, yake cewa malamai su ne magada annabawa, su kuma annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ba, wa ma abinda suka bari gado shine ilimi. Kuma faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir, wanda ya riko da ilimin nan to ya yi riko da kaso da rabo mai girma. A haditha Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bayyanar da falalar ma'ilmanta da falalar ilimi a wurare daban-daban. Zan ga yi hadisai guda biyu kawai. Daga cikin hadisai Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawat wa man fil ard hatta al hitan fil bahri. Yace shi ma'ilmanci, muallimun nas alkhair, wanda yake koya mutane alheri, yana sanar da su ilimi, komai yakan yi mishi addu'a da fata alheri. Halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa, hatta kihin da yake cikin ruwa yakan roƙa ma ma'ilmanci gafara, yakan yi mishi addu'a da fata alkhairi. Har daga inda Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wa inna fadla al'alimi ala al'abidi ka fadli ala adnakum. Fifikon ma'ilmanci akan wanda mai ibada ne amma ba ma'ilmanci ba, ya ce kamar irin fifikon da ni Annabi nike da ne akan ɗaiɗaikunku. To gazan ku ba a ƙiyasta Annabi alaihi salatu wassalam, darajar shi da falalar shi ba a kwatanta shi da mu. Sannan ga hadisi a Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi daga cikin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya ilmantar da shi. To kaga wannan nassoshin suna nuna cewa mai ilmanci yana da daraja. Kai hasili, al-Imam al-Ajurri rahimahullah a cikin littafin shi Akhlaqu Hamalatil Qur'an ko Adabu Hamalatil Qur'an yake cewa misalin malamai, yace kamar misalin tauraru ne a sama. Idan ka kalli sama, yadda tauraru suke da matsayi a sama, to haka malamai suke da matsayi a ƙasa. Qatadatu ibnu Di'amata as-Sadusi rahmatullahi alayhi, kamar yadda Imam Bukhari ya ambata da gare shi, yake cewa Allah ya halicci tauraru saboda ababe guda uku. Allah ya halicci tauraru saboda ababe guda uku. Abu na ɗaya ya ce zinatul lissamai. Allah ya halicci tauraru don su zamanto kawa da ado ga sama, wanda idan ka daga kanka, musamman a inda babu hasken wuta, a cikin duhu, ka kalli sama, za ka ga tauraru sun yi sama kwalliya, sun yi mata ado, sun mata kawa, kana sha'awar kallo, yana birge ka. Ya ce wannan shi ne abu na farko da yasa Allah ya halicci tauraro. Wato sai ya zamanto wannan magana ta Katada ta dace da maganar Allah da ya ce wala qad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Allah ya ce mun yi ma wannan sama din Ado da ƙawa da waɗansu fitillu wanda ke haskaka ta, wanda shine mai tauraro. To haka idan ka kalli yanayin malamai cikin al'umma, malamai su ne ke haskaka ƙasa, suke haskaka al'umma da hasken wahayi na ilimin ƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka gada daga annabawa. Da wannan hasken suke haskaka rayuwar mutane, da wannan hasken suke tsabtace zukatan mutane su wanke su, da wannan hasken suke gyara mu'amala da zamantakewar al'umma. Da haka yadda tauraru suka zama ado da kwalliya ga sama, haka malamai suka zama ado da kwalliyar ƙasa. Sannan Qatada yake cewa wannan taurarun fa'idarsu ta biyu da yasa Allah ya halice su, ya ce shi ne mai alamatun yuhtada biha, alamomi ne wanda ake gane hanya da su. Za ka ji an ce ma idan ka ga tauraruwa kaza, idan ka bibiye ta daga nan sai gari kaza, idan ka ga tauraruwa kaza ta bayyana a ɓangare kaza, to ga inda gabas take. Wanda wannan ya yi daidai da maganar Allah da yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. To kaga idan ya zamanto za ka kalli tauraruwa a sama ta shiryar da kai zuwa ga ɓangaren da kake so ka gane, to ai su kuma malamai su ne taurarun da ke haskaka maka hanyar shirya, ka gane ga inda za ka bi ka je aljanna, ga kuma inda ka fanɗare, inda in ka fanɗare ka bi to sai wuta. Kenan yadda tauraru ke shiryar da mutane zuwa ga hanya, haka malamai ma a doron ƙasa su ma wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna, su ne alamomin da ake sanin hanyar Allah da su. Suke karantar da kai Qur'ani, su karantar da kai hadisi, su nuna maka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su karantar da kai tauhidi, su nuna maka ibada yadda ake yin ta, abin da yake halal da abin da yake haram, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Duk malamai ke haskaka maka wannan, da haka sai zama to dalili ne na shiryarka. Abu na uku, sai Qatada yake cewa waɗannan tauraru da ke sama, wa rujuman lishayatini, hutar taurarun nan ana jiwar shaidanu da wannan wutar, kamar yadda Allah ya ce waje Allah rujuman lishayatin. Lokacin da tauraru, lokacin da shaidanu ke hauhawar junansu su je sama sauraron bayanai da tattaunawar mala'iku don su ɗauko su kama bokayensu ko masu mu'amala da su, to za ga ana jiwarsu. Shine ma'anar kaga kamar wuta ɗin nan ta hwaɗo daga sama. Shi yasa Allah ya ce waje Allah rujuman lishayatin. To su ma malamai da su Allah yake jiwar shaidanun 'yan adam da aljannu. Duk wanda ya shigo da bid'a ko ya kawo shubuha ko ya kawo bata, da su malaman Allah yake harbin waɗannan 'yan ta'addan masu son gurɓata addini. Shi ya zaga duk lokacin da wata bid'a ta bayyana a cikin al'umma, suwa ke tsayin daka wajen raddinta shine malamai. Lokacin da za ka samu wani daga cikin masu kira zuwa ga bata, suwa yake tsaya su yi rubuce-rubuce da hudubobi da bayanai da raddi a wajen bayyanar da karkata shi da batar shi, su ne malamai. To su ma waje Allahun rujuman lishayatin ne. Malamai suke halbin shubuhohin shaidaru su wargaza su. Shi ya za ka ga tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ka zo tabi'ai, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'i, har ka gangaro ka zo wannan zamani, babu wata bid'a da ta bayyana da ba malamai ba ne suka rusa ta. Ɗauki misalin Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, shi kadai zaka ga yayi ma Yahudawa raddi, shi kadai yayi ma Nasara raddi. Al-jawab as-sahih liman baddala din al-masih, yazo yayi ar-radd ala al-mantiqiyyin, yazo yayi raddi akan yan Shi'a rawafid, yazo yayi raddi akan wayanda suke mutakallimu, raddi ga sufaye, raddi ga asha'ira da makamantansu. Wanda wannan shi ke tabbatar maka da cewa malamai su ne waɗanda Allah madaukakin sarki yake aiki da su wajen baiwa addinin shi kariya. To wannan a matsayin shinhiɗa wanda ke nuna cewa mai darajar malamai da ƙimarsu da matsayinsu a musulunci. Haka abu na biyu, karantarwa da da'awa, su ma ababe ne masu falala. Karantarwa da da'awa ababe ne wanda suke masu falala sosan gaske. Abu na farko, Allah ya bi wannan al'umma da sanadiyar suna umarni da alkhairi, suna hani da sharri. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma daga cikin al'ummomin da aka fitar. Aikin ku shine ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da alkhairi, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani game da abin da yake mummuna, sannan kuma tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. To duk wanda ya maida umarni da alkhairi da kuma hani da sharri, ya maida shi shine aikin shi, to wannan yayi riko da babban aiki, dan sana'a ce ta annabawa, wato aiki ne na annabawa mutum ya ɗauka. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. A cikin ku lalle a samu waɗansu jama'a wanda za su tsayu cikin al'umma suna umarni da alkhairi, suna hana sharri. Allah ya ce waɗannan mutanen su kaɗai ne waɗanda suke masu rabauta. Shi ne ma'anar wa ula'ika humul muflihuna, wanda kaga a nan ya kawo damiri wanda yake na hum, wanda a ka'idar malaman balaga irin wannan uslubi yufidul hasr, kai ka ce ba wanda zai tsira in ba masu wannan aikin ba. Wanda Allah ya yi wannan hasr ne don ya nuna mai girman aikin umarni da alkhairi da kuma hani game da sharri. In ga ɗauka ta ɓangaren hadisai, hadisi Ali bin Abi Talib, Annabi alaihi salatu wassalam, wanda hadisi ne na Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa Allah ya shiryar da mutum guda ta hanyar ka da sanadiyar ka ya yi ma alkhairi sama da a baka mai jajayen raƙumma, wanda a wancan lokaci ƙololuwar abun hawa mafi tsada shine jan raƙumi. To ka dibi abin da yake shine ƙololuwa a yau daga cikin ababen hawa, a tara maka ire-iren shi a baka su, kai ma mutum guda wa'azi ya shirya, wannan mutumin da kai ma wa'azi abin da ka samu na lada da alheri ya yi a baka waɗannan ababen hawa wanda suka yi dukkan ababen hawa tsada da kuma daraja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wanda yake nuna mutane alkhairi kamar dai wanda yake aikata shi, da sauran dalilai masu tarin yawa. Bayan wannan gaba ta biyu, to yana da kyau, bal wajibi ne mu san da cewa masu wa'azi da da'awa da karantarwa iri biyu ne. Akwai waɗanda babbar manuwarsu yaɗa addinin Allah ne, isar da saƙon manzon Allah da ya baro alaihi salatu wassalam wanda suka gada. Akwai kuma waɗanda masu da'awa ne amma kuma suna kira ne zuwa ga ɓata. Akwai wanda masu wa'azi ne, ƙur'ani suke karantawa, hadisai suke karantawa, amma kuma suna kiran mutane zuwa ga jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne wanda suke tsaye a ƙofofin jahannama, wanda duk ya karɓi kiransu kuma qazafuhu fiha, za su jefa ka a jahannama ne. Shi yasa wani hadisi Annabi cewa yake alaihi salatu wassalam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-a'immatu al-mudillina, al-a'immatu al-mudilluna. Mafi jin tsoron abin da nike yi ma wannan al'umma tsoro shine jagorori, malamai ko shugabanni wanda suke masu batar da mutane. To kaga wannan hadisan Sun tabbatar da cewa a cikin masu da'awa akwai du'atu shar, a cikin masu da'awa akwai masu kira zuwa ga bata, a cikin masu da'awa akwai waɗanda suna batar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi ne yake wannan, ba shakku akan ingancin waɗannan hadisai. Hadisai ne a Sahihu Muslim, a cikin Sunan Abi Dawud da makamantansu. To tunda annabi ya tabbatar da cewa akwai masu da'awar da kira suke zuwa ga wuta, to lalle kai taka tsantsan. Son alherinka da falalarka da neman aljannarka kada ya sa ka rumtsa ido ka ce kai duk wanda ya hura laspika to kawai malami ne, kuma sauraron shi za ka yi. Dan da yawa daga cikin mutanenmu abinda suka ɗauka malami shine duk wanda ya hau mimbari to malami ne, duk wanda yake wa'azi to ai babban mailmanci ne, musamman in ya zamanto ya iya ba da ƙisoshi, ko ya iya ba da tarihi, ko yana da daɗin baki, ko yana kushewa da kuka, to su a wajensu wannan shine ɗan malikin malamai. Alhali ba duk wanda ya hau mimbarin nan ba shine yake kiranka zuwa ga hanyar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Na da gaske abin da ke tabbatar muku da wannan, annabi ya tsoratar game da irin waɗannan masu kira. Ya ga cewa al'umma za ta rarrabu kashi 73, ya ga cewa khawarijawa za su bayyana, kuma dukkan waɗannan masu aƙidu ne masu jingina kansu ga musulunci, kuma suna kira zuwa ga aƙidarsu. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake a hadisin Aisha da yake Sahihul Bukhari, a lokacin da ya zo yake fassarar maganar Allah wadda take cikin Suratu Ali Imran, da Allah yake cewa waɗanda a cikin zukatansu akwai zaighun, suke da karkata, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ayoyi ne Allah zai saukar da su a cikin Qur'ani, wanda waɗannan ayoyin sai su zamanto sanadiyar shiriya da fahimtar waɗansu daga cikin mutane. Waɗansu kuma za su karanta su ayoyin da maganganun na Allah, sai su rinka ɗobo su kuma suna saka mutane shubuha akan wata mugunyar aƙidarsu. Shi yasa Allah yake cewa idan Ƙur'anin ya sauka, ayoyin suka sauka, waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, akwai bata, to su abinda suke bi a cikin Ƙur'ani ma tashabaha minhu, wanda ma'anar shi tana da kamanceceniya, wanda watakila ma'anar shi ba kowa ke hango ta ba, to su wannan suke riƙewa ba don komai ba. Me Allah ya ce? Ibtigha alfitna, dan neman fitina, wa ibtigha'a tawili, da kuma neman tawili. To irin waɗannan mutanen, a hadisin Bukhari daga Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina hazzara Allahu minhu. In kuka ga waɗannan da ke bibiyar ayoyi mutashabihai ko suke bibiyar nassoshi mutashabihai, sai annabi ya ce to su ne waɗanda Allah ya gaya muku a Suratu Ali Imran, da haka fahdharu, ku tsare kanku daga gare su. Ashe kaga tsoratarwa daga yan bid'a, tsoratarwa daga malaman da suke kira zuwa ga bata, wannan manzo Allah ne ya fara shi, shi ya karantar. Da haka mu Ahlus Sunna wal Jama'a yana daga cikin aqidar mu yi ma al'umma bayanin malaman da ya dace su ɗauki ilimi daga gare su. A ce wane ɗan wane da yake gari kaza yana da aƙida mai kyau da ilimi ingantacce da ladabi da tarbiyya, ku ɗauki ilimi gare shi. A lokaci ɗaya kuma a ce wane ɗan wane da ke gari kaza a yanki kaza ɗan bid'a ne ko ɗan shubuha ne ko karkatacce ne ko jahili ne, bai iya abin da yake karantarwa ba, Kada ku ɗoka daga gare shi. In ka ji malamai na wannan, karkai musu katsalanda, addini ne ya zo da shi. Da yawa daga cikin mutanenmu in suka ji an kira wani malami, aka ce wannan, aka nuna mai ɗan yatsa, ku daina sauraron shi, to za ka kanun mutane yana kullewa. Ya za a ce wai malamai sun koma suna cewa a daina sauraron wani, a daina karanta littafan wani, a daina ɗaukar karatu da gare shi? Na'am, manzalla ne ce akwai masu bin shubuha kamar yadda Qur'ani ya gai, kuma in suka bayyana kada ku guje su. Bai ce ku je ku saurara ba, ku ɗauki alheri ku bar sharri, kamar yadda ce fatawar shaidanun malamai. Sai su ce maka, a ai kowa yana da alheri, ai kowa yana da sharri, to sai ka saurara alherin sai ka ɗauka, sharrin kuma me, ka guje su. To ba haka annabi ya ce ba. Annabi cewa ya ‘yan shubuha su ne Allah ya gaya muku a Ali Imran, in kun ji su ku guje su. Bai ce ku saurara ku zaɓi mai kyau ba, ku yi watsi da lala. An fahimci wannan nassin da kyau? To abu na farko, duk malamin da za ka ɗaukar ilimi daga gare shi, to yana buƙatar ababe kamar haka. Abu na farko, lahiyayyar aƙida. Duk malamin da za ka je ka koyi karatu a wajen shi na addini, na'awu ne, sarfu ne, balaga ce, a adab ne, na fara kawo waɗannan tun da galibi a cikinsu mutane suka yin sassauci, ko ko ƙur'ani, ko ko hadithi, ko ko fiƙihu, ko kuma tafsiri, ko abin da ya kama da wannan daga cikin ilmummuka. Ba a ɗaukar ilimi daga mutum sai in ya zamanto yana da ingantacciyar aƙida. Saboda me? Idan ka je ka ɗauki ilimi ga malamin da bai da aƙida mai kyau, to akwai illoli wanda za ka yi fama da su. Mafi girma shine kai ma a wayi gari ka tashi daga musulmi mai lahiyayyar aƙida ka zama ɗan bidi'a irin shi. Al-Imamu Ibn Batta Al-Ukbari, mai Al'ibana guda biyu, Al-Kubra da As-Sughra, ya ce sun san mutane, kamar da yake wannan a cikin Al'ibanatul Kubra, ya ce sun san mutanen da sun san su ne kan tafarki da manhaji lahiyayye, amma lokacin da suka fitilu da zama da 'yan bid'a da sauraron su da ɗaukar ilimi da gare su, ya ce sai aka waye gari sun fanɗare, su ma sun zama 'yan bid'a. Saboda me? Saboda abin da annabi ya yi maka umarni ba ka yi aiki da shi ba. Waɗanda suke bibiyar shubaha ya ce ka guje su, ba ka guje su ba, to za ka iya bin su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad da Imam Abu Dawud cikin As-Sunan. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, man sami'a minkum bid-dajjali falyan'a anhu. Duk wanda ya ji labarin Dajjal daga cikinku, to ya nisance shi, yayi nisa, kada ya matso. Manzo Allah ya ce mutum na iya haɗuwa da Dajjal, kana ganin kai mai imani ne, imaninka ya zaunu, amma a waye gari ka yi ridda. Ya ce mimma ya ba'athu bihi min ash-shubuhat, saboda shubuhohin da Dajjal ke yadawa. To daga nan sai malamai suka ciro wani ilimi, suka ce wannan hadisin shi ma hujja ce da ke nuna cewa duk inda shubuha take, to kai nesa da ita, kar ka matso a kusa. Ku dubi wannan wa annabi ya ce mutum na iya haɗuwa da Dajjal, kana yin cewa kai kana da imani, kana da tabbatuwa addini, amma ya gallabi mutum ya maida shi addinin shi. Kamar yadda zaka ce ai yau kai ka fahimci sunna, ai ba wanda zai iya saka mai shubuha, to sai a wayi gari ka je kuma ka sha kota. Me yasa annabi ya ce a guji Dajjal? Saboda yana da shubuha. Me yasa annabi yake cewa kada a matso kusan shi? Saboda shubuhohin shi na da me? Suna da ƙarfi. To haka dan bid'a yake. Kai Ibnu Batta da ya kawo wannan hadisi cikin Ibana ma, cewa yan bid'an nan sun yi Dajjal shubuha. Yace sun yi shi bala'i, sun yi shi banna, sun yi shi fitina. Saboda me? Ibnu Batta ya san sharrin bid'a. Shi yasa har waɗansu daga cikin malamai suke ganin kamar ya kausasa, tunda Dajjal annabi ya nuna babu wata fitinar da Allah ya taɓa turowa cikin al'ummar nan kamar me? Kamar Dajjal. Tun daga turo annabi Adam har zuwa lokacin da zai bayyana, Ba fitinar ta kai Dajjal. To amma Ibn Battah ya ce saboda hatsarin ɗan bid'a, ya ce ya yi Dajjal muni. Wanda wannan kaɗan ne daga cikin nassoshi da suke tabbatar da haka. Haka hadithin al-Imamu Ahmad da makamantan shi, wanda Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya samo takarda daga wani Bayahude yana karanta ta. Yahuda 'yan mine ne? 'Yan shubuha ne, malamai ne, suna da ilimi, sun san gaskiya, sun san ƙarya, suna cakuɗa su a cikin juna. Da haka Umar sai ya samo wani fallon takarda Attaura ko rubutun ilimi daga Yahudawa, sai ya zo yana karantawa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Umar, bayan Umar ya lura da huskar Annabi ta canza, ya yi fushi, ya ce: "Amutahawwikuna fiha ibn al-Khattab? A cikin rudani kuke game da wannan hanyar da na zo muku da ita ne, ya kai Umar?" Ya ce: "Alam atikum biha bayda naqiya? Ban zo muku da wannan hanyar tana fara tas wankakka ba?" Kaga Annabi ya hana shi yi ya karanta takardar 'yan shubuha. Ni na tabbatar da duk ilimin ka yau ba za ka kai Umar ba, amma Annabi ya hana shi karanta littafin shubuha. Amma sai mutum ya ce me? Ka karanta littafin kowa, ka saurari kowa, kawai ka ɗauki mai kyau ka bar mara kyau. To wannan ya ci karo da ka'idar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan sai su koro ma da wata shubuha, don dama yan shubuha ne, sai su ce ai ko shedan ya ga gaskiya ana karɓar da gare shi. Ba haka suke cewa ba? Suka ce ga hadisin Abu Huraira, Sahihu Muslim, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi ajiyar zakatul fitr. Shedan ya zo har kwana 3, ɗaya daga cikin shedanu yake zuwa yana mai sata, daga baya ya kama shi. Kullum ya kama shi ya ce wallahi 'ya'ya ne suka yi min yawa, uzuri gare ni, iyali, ya sake shi. Annabi ya ce gobe ma zai dawo, sai da aka yi so uku. Yanzu da ya cafke shi, ya ce sai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tsaya dakata, ya ce ka sake ni sai in baka wani ilimi, wata falala. Ya ce garin ka karanta Ayatul Kursi za ka samu tsari daga shedanu. Da Abu Hurairah ya zo ya gaya wa manzo Allah wannan magana alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Yayi gaskiya shi shedanin a wannan maganar, amma shi din makaryaci ne. Sai su ce to ko shedan ya gai gaskiya ana karɓa, to ballantana malami mai kuskure. Kaji yadda ake jona maka shubuhar, a ce ai gashi Annabi ya ce yana da gaskiya. To abin tambaya a nan, Abu Hurairah takardu da littafai ɗauka ya je wajen karatu wajen shedan? Su kuma yau suke cewa matasa ku saurari kowa, je ka nemo kowa ka saurara, wanda Abu Hurairah ba haka ba. Sannan in kun natsu da kyau za ga a wannan hadisi Abu Hurairah bai ɗauki ilimi daga shedan ba, tunda da ya gaya mishi maganar ai bai je aiki da ita ba, sai da ya kai ta a wajen me? A wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abu Hurairah ya gaskata wannan maganar ne saboda Annabi ya bashi tabbacin me? Ingancinta. Da haka daga Annabi ya ɗauka, ba daga me ba, ba daga shedan ba. A yau kenan in ka ce ma mutane su je su saurari kowa, wato duk in sun sauraro kuma sai sun dawo wajen ka, kai da ka ba su yanci, sai su gaya ma an gai kaza, an gai kaza, an gai kaza. Kullum za a yi haka. Kullum sai ka ce su zo su gaya ma abin da aka karanto yau. In sun gama sai ka ce to nan gaskiya ne, nan ƙarya ne, nan gaskiya ne, nan ƙarya ne. Kai za ka yi wannan aikin don mu ba mu ba, mu da an ba ce ka je ka sauraro ba. Shi yasa kullum nake gayi cewa duk wanda za ka je kai ta sauraro yan bidi'anka, ka zo ka ce mai an ce kaza, an ce kaza, a bani da wannan lokacin. Ban ce ka saurare su ba, ka je waɗanda suka ce ya halatta ka saurara, duk karatu ka sauraro to ka je wajen su yadda Abu Hurairah. Kaga shi Abu Hurairah karatu isko shi ne, ba shi ya je nemo ba. To amma kai an ce ma je ka nema, to in ka nemo to sai ka zo ka tambaye su, su sai su fassara maka. Ina tabbatar maka in ka zo darasin dan bid'a so ɗaya, so biyu, ba za a yi sati ba, kullum kana zuwa yana warware ma ba sai ya kosa da kanshi zai ce ma kai tun daga malaman sunna je ka wajen su. To me yasa tun da farko ba za ka haɗa mutum da inda ba shubha ba? Yanzu ko a al'adance aka ce wannan hanyar akwai yiwuwar 'yan washi samanta, babu ma tabbas, akwai yiwuwa, Amma wannan lahiya kalau take, wanne zaka bi mai hankali kake? To ballantana wannan shi dan bid'ar ba wai akwai yuyuwar shubuha ba ne, a akwai ma shubuhar ne. Shi yasa in ba mutumin da yake da ilimi ba, to ba a ɗaukar ilimi. In ba mutumin da yake da aƙida mai kyau ba, ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Kun san da cewa salaf ko ƙur'anin ɗan bid'a ba su sauran karatun shi. Ibn Sirin, kamar yadda al-Lalaka'i ya rawaito cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna da waɗansu daga cikin malamai, ɗan bid'a ya zo zai karanta ma Ibn Sirin alqur'ani, kawai sai aka ya toshe kunnuwan shi, ya ce wala nisfa aya, ko rabin aya ba za ka karanta din ba. Ya ce da aka gabar nan. Shi ne bayan ya tai sai aka ce ana gafarta mala, amma wannan qur'ani ne zai karanta ba. Ya ce abin da ya sa ba zan yadda ba, mai yiwa ya zo karanta qur'ani ya tsaya inda bai dace a tsaya ba, ya saka min shubuha. Kusan qur'ani yana da wannan, za ka yi ɗauko aya, in ka tsaya tsakiyarta to akwai ma'anar da za ta bayarwa, in ka haɗa farkon da ƙarshe kuma yana iya ba da wata ma'ana ta daban. An fahimci wannan? To shi yasa dan kada a zo hatta a babin alwaqfu wal ibtida kada ya sa mai shubuha, shi yasa ya ki sauraron karatun Qur'anin shi. To me kake tsammani inda tafsiri ya ce zai mai? Me kake tsammani inda muhadara ya ce zai mishi? Kenan wannan shine sharadi na farko na ɗaukar ilimi daga malami ko sauraron malami, ya zamanto mai aƙida lahiyayya wadda aka gina kan Ƙur'ani da sunna a bisa kan fahimta ta magabata. Abu na biyu na daga cikin ababen da sai malami yana da su sannan ake ɗaukar ilimi daga gare shi, ilimin da zai koya ma ya zamanto ya ƙware a cikin shi. Idan aƙida ya zauna yake karantarwa, to sai ya zamanto ya iya ilimin aƙida. In ya zauna yana karantar da hadisi, to lalle ya zamanto mai ya iya wannan hadisin da yake karantarwa. Duk ilimin da zai karantar da kai sai ya zamanto ya iya shi. Tunda wajen magabata ba duk wanda ya zauna karantarwa ba ake zuwa ɗauki ilimi da gare shi, a'a, sai in ka iya karantar da abin da kake karantarwa. Al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi yake cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'ati, ba a ɗaukar ilimi daga mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihun yu'linu safaha, wawa mai wauta wanda yake bayyanar da wautar shi. Ko ba malami kake ba, kai akwai wanda da ka ji wa'azin shi ka san wannan wawa ne, bai da azanci, bai da wayo, to wannan ba sauran karatun shi. Da ka saurari mutum kashi wauta ta yi yawa, sharholiya, wawanci, sakarci ya yi yawa, to Imam Malik ya ce irin wannan ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Wa in kana arwan nasi, ko da yi kowa yawan riwayoyi, kaddara ko da yi kowa ilimi, ko da yi kowa tara littattafai, to ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Saboda me? Wautan nan tashi zai saka ta a karatu, to kai ma daga ƙarshe ka zama ɗan ƙaramin wawa ko ka yi shi wauta. Saboda me? Malamin ka in ya ƙyanƙyashe ka yadda yake haka ake watan ka zama ko ka ɗara shi, ko ba haka ne ba? To Imam Malik ya ce wannan ba ɗaukar ilimi daga gare shi. Ya ce wa sahibi bid'atin yad'u ila hawahu. Imam Malik ya ce ɗan bid'a wanda yake kira zuwa ga bid'ar shi ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Kaga wannan shi ita ce fahimtar suwa, ita ce fahimtar salaf, cewa ɗan bid'a ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Ba ka zuwa gaban shi ka durƙusa da littafi, ko ka ce kana sauran kasusuwan shi, ko ka ce kana sauran darussan shi. Duk ɗan bid'a wanda yake kira zuwa ga son ran shi, to wannan ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Wa man yakdhibu fi hadithin nas wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi. Imam Malik yake cewa haka duk mutumin da muka kama shi da ƙarya a cikin maganganun shi, ha ko da ba ma tugumar shi da yi ma annabi ƙarya, to in dai ta tabbata maƙaryaci ne, to ba ɗaukar ilimi da gare shi.
To yanzu ya za ka auna wannan maganar ta Imamu Malik da wannan zamanin da mutum zai hau mimbari? Kaga dai mimbari gadon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yayi ƙarya tsirara, ƙarya tsirara, ba ma mai riga ba, tsirara ta zai yi ta, kuma a yi mai kabbara, kuma Allah ya fallasa shi a gano ya yi ƙarya, kuma mutane su ci gaba da sauraron shi. Saboda mai mun yi watsi da karantarwar magabata. Duk wanda aka san maƙaryaci ne, zai iya gayin abin da ba a yi ba, zai faɗi abin da ba gaskiya ba, zai iya ƙirƙiro ƙarya ya yarba ma wani, to wannan ba a ɗaukar ilimi daga gare shi. Sai ya ce wa salihun abidun fadilun idza kana la yahfazu ma yuhaddithu bihi. Haka mutumin da salihun mutumin kirki ne, abidun ga yawan ibada, fadilun ga yawan falala, in kana ko idza kana la yahfazu ma yuhaddithu bihi, in dai bai hardace abin da yake karantarwa. Me ma'anar wannan? Wato bai kware abin da yake karantarwa ba, to ba a ɗaukar ilimi da gare shi. Shi yasa muka ce dole sai ya zamanto mutumin da za ka ɗau ilimi a wajen shi ya zamanto mai ya ƙware a ilimin, in aƙida ce ko hadisi ne ko tafsiri. Amma duk mutumin da ɗan cirani ne a ilimi, ɗan sara suka ne, ya duro ne ya shiga a harkar da ba tashi ba, yana yi wa ƙur'ani fassara ta kuskure, yana fassara hadisai a kuskure, yana fatoyin da ba daidai suke ba, kaga wannan bai iya abin da ya saka kanshi ba, to wannan ba ɗaukar ilimi da gare shi. Wannan magana ta al'imamu Malik rahimahullah, al'imamu Zahabi ya nakalto ta daga al'imamu Malik a cikin littafin shi Siyaru A'lamin Nubala a mujalladi na 7, shahi na 162. Haka abu na uku, ba a ɗaukar ilimi daga malami sai in ya zamanto yana da tarbiyya, kyaukyawan hali. Saboda me? Ɗabi'ar malami da halin shi suna da tasiri kan wanda ke sauraren shi ko kuma kan ɗalibin shi. Mutum biyu ba su gardama cewa ɗalibi madubin shi da yake gani shine malamin shi. Shi yasa ga wani ya yi karatu wajen malami ya tasirantu da shi, har ya zamanto waɗansu kalmomin da malamin ke yawan gai shi ma yana yawan gayinsu. Ko ka samu cewa irin kayan da malamin ke sawa da yadda yake karkata hula shi ma haka yake yi. Ko ya zamanto ma daidai da muryar shi in ka ji ta za ta yi kama da muryar mai malamin. Kenan kaga ashe malaminka madubinka ne. To yi ba kowa kuma ya cancanta ya zama madubi ba. Da haka sai an samu malami rabbani wanda yake ilim ya tarbiyyantu shi da kanshi, dan faqidu shay la yu'ti. Zaka samu mutumin da yana da aqida mai kyau da manhaji lahiyayye, yana da ilimi ingantacce, amma kuma yi tsararre ne, baya da tarbiyya. To irin wannan ba a ɗaukar ilimi da gare shi. Wanda zaka ji bakin shi ƙazami ne, ɗabi'un shi miyagu ne, mu'amalar shi ba ta da kyau, tare da cewa in ka ɗauke shi a babin aƙida za ka yabe shi, in ka ɗauke shi a babin ilimi yana da ilimi, amma baya da me, baya da tarbiyya. Wanda wannan muna da misalansu da yawa wani lokaci a cikin al'ummar. Wani za ga yana da ilimin kamar me, amma in ka saurari wa'azin shi gaba ɗaya kai ka san wannan ko a gidansu bai samu tarbiyya ba, balle ya hito waje more ta. Za a ga ƙazaman maganganu, ka ji mutum yana maganar batsa a saman mimbari, ya ce ai ƙur'ani ma ya zo da irin wannan bayanan. Ko ka ji mutum yana maganganu na batsa ya ce ai manzo Allah ma ya karantar da irin wannan. Ka zo kana ashar ka ce manzo Allah ma ya yi. Mutum yana zagi na uwa uba wannan ashar, ya ce ai manzo Allah ma da Allah ya tsalkake ma zuciya ya yi balle su. Wannan ba ɗaukar ilimi daga irin shi. Wannan jingina irin wannan maganar ma ƙazamar magana, ashar ka ce manzo Allah yana yi, to wannan ya kamata a kai ka gaban alƙali don ka ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan duk mutumin kirki bai a shari'a. An fahimci wannan? To.
Amma yanzu a matakin da muke, an kai matakin da masu irin wannan cin mutuncin da zage-zage da ashar akan mimbari su ne mutane suke ganin ƙwararrun malamai ne masu gayin gaskiya. A ce ai wane baya da tsoro, da haka zai iya hawa mimbari ya ci mutuncin kowa, amma idan shi ka taɓa nashi mutuncin kuma ba zai haƙura ba. Yanzu ku dubi mugunyar tarbiyyar da waɗansu daga cikin malamai suke ɗora al'ummar na a kanta. Su ne malaman, su ya kamata su zamanto masu hankali, su ya kamata su riƙe hannun wawa, su ya kamata su tarbiyyantar da mutane da ɗabi'u da maganganu masu kyau, amma su ke irin waɗannan miyagun maganganu a kan mimbari. To dan ɗan kabbara ya shi ne layi shi. Mutum zai iya yin awa ɗaya ya zauna yana cin mutunci, in ya ida kuma ya ce raddi ne. Musulunci ya zo da raddi, bal musulunci raddi a addini asuli ne daga cikin usulu na addini. A Sheikh Bakar Abu Zaid har littafi ya rubuta akan wannan. Amma raddi yana buƙatar ilimi, raddi yana buƙatar adalci, raddi yana buƙatar tarbiyya. Ba haka ba ne mutum zai hau mimbari ya ta zage-zage, ya ta cin mutunci. An fahimci wannan? To kuma mutane su fahimci wani abu, zaginka da cin mutuncinka baya shiga babin jarhuwar ta'dil. Ilimin jarhuwar ta'dil daban, ashiddatu ala ahli bid'i daban, zagi da ashariya kuma daban. Ababe biyu ne wanda hanyar su daban take. Kar ka zo ka dankara ma wani ashar a taɓo ka ce jarhuwar ta'dil kai. Ga littafin jarhuwar ta'dil a hannun, ga littafin jarhuwar ta'dil a hannun mutane. Salaf suna kausa sama dan bid'a, ba saɓani akan wannan. Amma akwai abin da a al'adar mutanen da kake magana da kayi an ce kayi zagi. Da haka me irin waɗannan kalmomin dole ka guje su, saboda me? Dan za su gurɓata saƙon da kake so ka isa. Wani lokaci kalmar da za ka iya gayi ma gaskiya ce, amma za ta iya hana wani ya fahimci gaskiyar. Saboda wannan illar sai kar ka yi aiki da ita, ka nemi wadda take mai sassauci ce. Don manuwarka ba cin mutunci ba ne. Mai da'awa na gaske manuwar shi ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne. Miye ne manuwar shi? Jama'a su fahimta. Ai zagin gumakan kahirai ba abu ne wanda yake haramun ba, amma yayin da ya zamanto in an zagi gumakansu za su zagi Allah, sai Allah ya ce mi? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kada ku zagi ababen waɗanda suke bautar wani Allah suke bauta ba. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Sai a waye gari su kuma sun zagi Allah, tare da cewa gaya ma ababen bautan su baƙaƙen magana da maganganun da ba su dace ba. Wannan ba abu ne wanda yake munkar ba. Misali, ka zo ka ɗauki wani gunki daga cikin gumakan yan bid'a, ka zo kana cin mutuncin shi, to sai wani ya zabura ya zagi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ya jawo? Kai ne ka jawo. Sai wani ya zagi Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa ya jawo? Kai ka jawo. Saboda me? Yadda kake ganin Sheikhul Islam, shi ma haka yake ganin ɗagutun nan nashi. Yadda kake ji da Muhammad ibn Abdul Wahhab, haka yake ji da ɗagutun nan nashi. To naka ɗin mai tsada ne, don shi mai tauhidi ne, wancan kuma shirka ya yada. To sai ka ƙi zagi ko ka ƙi bakar magana kan mushrikin, dan shi wannan mai tauhidi kana taɓa mutuncin shi. An fahimci wannan? Sannan akwai wanda da ya ji kayi irin waɗannan maganganun masu nauyi, to duk gaskiyar da za ka yi ba zai saurara ba. To kaga yanzu kun me amfanin wannan magana ne? In ka zo tsakanin waɗanda ire-irenka ne, sun san manhajin, sun fahimci daidai, ko ka ga baƙaƙen maganganu masu nauyi kan wancan ɗagutun, ba abin da zai faru in kana sai gaya baƙaƙen maganganu. Da haka irin waɗannan ababen dole sai al'umma ta tsare su. Dole ne ka kula a babin ilimi sai ya zama to me mutum yana da tarbiyya mai kyau. Yanzu ku dubi manya-manyan malamai na wannan zamani, doki irin su a Sheikh Ibn Baz, saurari raddodinsu da karantarwarsu ya suke yi. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, saurari karantarwarsu da raddodinsu ya suke yi. Saurari irin su a Sheikh Salih al-Fawzan, Karantar wasu da raddodinsu ya suke su. A Sheikh Al'allama Rabi ibn Hadi Al-Madkhali hafizahullah, ka saurari irin raddodinsu. A su a Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah da ya rasu a kwanan nan, ka ji irin raddodinsu. Raddi ne ake yi da ilimi da adalci da insafi. Amma ba ka zo ba kana zagin uwar mutum da uban shi, ka ce mai raddi kake mai, ka ce mutum ɗan iska. In kai ya gaya ma, za ka yi haƙuri? Ka ce mutum ɗan tasha, a Hausa zagi ne kake yi wannan, a Hausa zagi shi ne kake yi. Ka ce mutum ɗan wawa ko ɗan sakara ko ɗan daƙiƙiya, wannan ba addini ba ne jama'a, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. Da haka dole sai ya zama to malamin da zaka ɗauki ilimi a wurin shi yana da tarbiyya, yana da ilimi, yana da kyaukyawan halayya da kyaukyawan ɗabi'u. To sannan kuma wani zai iya cewa, to idan misali ban san malamin ba, ya zan yi in gane wannan malami yana cikin malaman sunna wanda ya kamata in saurara? Wannan malamai suna da hanyoyi biyu a kai, hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine sanin cewa wani yana da ilimi, yana da aƙida mai kyau, yana da fahimta da tarbiyya da ya kamata a ɗauki ilimi da gare shi. Hanyoyin guda biyu. Hanya ta farko, tambayar sanannun malamai, malamai wanda suke an san su da ilimi, an san su da karantarwa, an san su da sunna, sunna ɗin abin da ake kira sunna. To irin waɗannan malamai idan suka yabi wani daga cikin malamai, to ana karɓar shaidunsu. Dan Allah madaukakin sarki ya karɓi shaidun malamai akan abin da yake komai girma, shine mai tauhidi. Shahidallahu annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, qa'iman bil qist. Kun ga nan Allah ya kafa malamai shaidu. To inda ba a karɓan malamai, ba a karɓan shaidun malamai, to da Allah ba zai sa su shaidu ba. To da haka idan malamai suka yi tazkiya, suka tsarkake wani, suka ce wane yana da ilimi, yana da aƙida mai kyau, ku je ku yi karatu a wajen shi, ko ku saurari karatu dukan shi, ku saurari darussan shi, to wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da ake ɗaukar ilimi daga malami da ta wannan hanya ne. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisi sahihi wanda al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito. Annabi ya ce: khudhul ilma, khudhul qur'ana min arba'ati. Ku je ku koyi karatun Qur'ani wajen mutum huɗu. Na ɗaya, min Ibn Mas'ud, ya ce ku koyi Qur'ani wajen Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab, ku koyi Qur'ani wajen Ubay dan Ka'ab, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Salim maula Abi Hudhaifa, da Salim maula Abu Hudhaifata. Kaga yanzu na Annabi tazkiya ce sallallahu alaihi wasallam, ya wanke waɗannan ne, ya tsalkake su, ya ce ku je ku ɗauki ilimi a gurinsu. Da haka idan malamai ahlus sunnan da suka san sunna suka yabi malami, to za a karɓi maganarsu. Haka idan sun soke shi. Idan malaman da sun san sunna, gogaggu a sunna, da suke da fahimta game da jarhu wa ta'dil, suka ce kada ku saurari wani, kada ku ɗauki ilimi daga wani, wani ɗan bid'a ne, wani mughaffal ne, wani yana da ilimi, aƙidar shi mai kyau ce, amma dai kada ku ɗauki ilimi daga gare shi. Saboda me? Saboda bai da tarbiyya misali. Ko kuwa a'a, yana da aƙida, yana da tarbiyya, amma ya zauna ya buɗe majalisin da bai kai ya fara karantarwa ba, sai su ce kada ku ɗauki ilimi daga gare shi. Duka biyu din ana karɓa daga malamai, duka biyu din ana karɓa daga malamai. Sannan wani lokaci mai yiwuwa baka samu malamai wanda zaka tambaya, ko saboda wani sabab daga cikin sabubba. To yana daga cikin hanyoyi da ake sanin wani ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne, ya kamata a ɗauki ilimi da gare shi ko bai kamata ba, idan ya zamanto ya shahara da sunna. Malamin da ya shahara da sunna, kare tauhidi, Kare aƙida, karantar da sunna, raddin bid'a, tsoratarwa game da bid'a, game da za mu zo mu yi bayanin irin waɗannan ababen. To irin wannan ilimin shi na ba da shaidu a kan shi. An fahimci wannan? Shi yasa Ibnu Abdul Barr a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi yake cewa duk mutumin da ya shahara da ilimi, da neman ilimi, da karantar da shi, da yada ilimi, sunnar shi ta tabbata, amincin shi ya tabbata a wajen mutane, to ba a karɓan sukar wani a kan shi sai in ya zo da hujja. Saboda yanzu da'awar shi ta tsalkake shi, ilimin nashi ya tsalkake shi, ya tsabtace shi. Wannan ita ce ka'ida a wajen malamai. To abin da wani zai iya tambaya, da yaya ake iya cewa wani ilimin shi ya tsalkake shi? Wannan akwai hanyoyi kamar haka. Na farko, duk mutumin da ka lura cewa na daidai ya tasa karantar da tauhidi a gaba, wannan ya daga cikin hanyoyin da ake gane malamin sunna, na cewa da yawaita karantar da tauhidi. Duk mutumin da kaga ya nace kan karantar da tauhidi, to ya samu babba daga cikin manya-manyan alamomin da ke nuna yana da'awa ta sunna. Saboda me? Da'awar tauhidi ba kowa yake iya jurewa a kanta ba. Sannan da'awar tauhidi wa ba ta a shafa a huce ba. A da'awar tauhidi iri biyu ce. Da'awar tauhidi iri biyu ce. Akwai da'awar tauhidi mujmala, a dunkule, ka zo kai awa ɗaya kana karanta ayoyin da ke nuna shirka ba kyau, wanda ya mutu zai dawwama a wuta, amma har ka gama ba shi kana labarin ɗaiɗaikun shirkar ba. A dunkule kake yi, wanda ya mutu mushriki dan wuta ne, amma ba ka tsaya kai kwashin baki, meye mushriki, kuma dami dami ake a inda kake wanda shirka ne. An fahimci wannan? Misali, bori, bokanci, yi ma aljannu yanka, bauta ma aljannu, bauta ma shehinnai ta hanyar yi musu sujada ko ɗawafin kabari, ko kuma yin yanka kan kabarinsu, ko kuma a durƙusa yi kabarin sujada, ko roƙonsu da sauran ababe, ko neman agaji a wajensu cikin abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah. Wannan ne ya yaɗu a inda kake. To in ka zo kana bayanin shirka, sai ka nuna in yatsa ga wannan, dan ba haka ba a gane. Wa illa in ka ɗauka shekaru da suka wuce a baya, wanda ake kira malaman gargajiya, ai suna tafsiri, haka ne ko ba haka ba? Amma in suka zo, Allah ya ce wala tushriku bihi shay'an, sai su ce Allah ya ce kada ku yi shirka da shi. Me ya shirka? Sai su ce kada ka sassaka gunki ka bauta mai. To kaga kwaɗan bori sai ya ji cewa ba da shi yake ba. Cewa za ka isko me ɗan bori ne amma yana sallah, ganin kan shi yake shi musulmi ne. Aka za ka ce bid'a, sai ka ji mutum ya ce to abin da a bid'a shine bori. Ba ku saba jin wannan fasarar ba? Ce bid'a ita ta bori shine bid'a. Wata bid'a shine kaɗe-kaɗe da rere, bid'a kenan, a cashe samari da 'yan mata. To ga wannan me ba karantarwar sunna ba ce wannan. Karantarwar sunna shine shirkar da ta akwai inda kake, to ka ainihin tsaya ka dage kai kwashin baki akan ta dalla dalla, ba a dunkula ba. Shi yasa in kuka dubi Kitabut Tauhid, Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya ɗauko farkon littafi har zuwa babu du'a ila shahadati an la ilaha illallah ko babu da'wa ila shahadati an la ilaha illallah, nan duk yana bayanin falalar tauhidi ne a dunkule, munin shirka a dunkule, zunubi da tauhidi ke karkarewa a dunkule. Amma shi da kanshi ya ce ma to sharhin wannan babin har zuwa ƙarshen shi shine ma ba'da min al-abwabi. Sai zo ya kulla babi kan ɗaura laya, babi kan neman agaji a wajen wani wanda ba Allah ba cikin abin da Allah kaɗai ke da iko. Sai ya kuma bayani dalla-dalla. Shi yasa a zamanin shi da'awar da ya kan shirka sai kowa ya fahimce ta. Masu shirkar da suka ƙi bari suka dawwama ya zamanto maƙiyansu. Wayanda suke neman tauhidi kuma Allah ya nuhe su da shiriya suka karɓa saboda da'awar a sarari take.
Amma yanzu dan ka zo kawai kana mana irin na yan tabligi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya mutu da kalmar shahada zai shiga aljanna. Me ya sharuɗan kalmar shahada? Me ya ma'anarta? Me ke warware ta? Me ke kama ta gargada? Dole sai an yi bayanin wannan. A lokacin ne mushriki zai yi ƙara ya ce wallahi ba za su yarda ba, saboda yanzu ya san da shi ake. To in Allah ya nuhe shi da rahama sai ya fahimta ya imani. Amma ka zo kana kamar kana shafa mai ga kwai, to bai komai ba. Da hakan na daga cikin siffofi mai da'awa na sunna wanda ya kamata ka rinka sauraron shi, mutumin da zaka ji bai daga ma shirka kafa, yana karantar da tauhidi, ko dai ta ɓangaren saka littafan malamai da suka rubuta a ɓangaren tauhidi, ko tafsiri yake. Kai malamin sunna na gaske wallahi ko na'au yake karantarwa sai ya yi bayanin tauhidi, sai ka ja taɓo aqida ko adab, literature arab ma yana karantar da ita, to sai kaga ya taɓo ma babin tauhidi, saboda shine mafi tsadar abu a duniya.
Ko hira yake ma.
Ko hira ma. Amma da kaji mutum yana ce a irin wannan wa'azin tauhidi raba kai yake, to ba naka ba ne, ba tahiyar sunna wannan yake yi ba. Ko kuma kamar yadda zaka shi wani daga cikinsu a Misra yake cewa wai ya mutum zaka ɓata lokaci awa guda kana wa'azi kan wai bautar kabari? Ya ce ya ishe ka kaɗan biyo kaɗan yi bayani a gaggauce minti 1 biyu ɗan ka wuce. Kaga wannan da yaushe za a gane tauhidi? An fahimci wannan? Shi yasa ga wanda suka jaddada da'awar sunna a ƙasashenmu ba a dunkule suka yi bayanin tauhidi. Duk abin da yake shirka ne sai da suka yi iyakacin ƙoƙarin su wajen su ga sun ruguza shi. To wannan alama ta farko kenan. Alama ta biyu, kira zuwa ga sunna da kuma rusa bid'a. Duk malamin da kaga ya shagaltu akan duk wata bid'a, babbatta da karama, ta aiki ce ko ta magana, ta aƙida ce ko a'a ɗariƙu ne, bid'o'i ne, hanyoyi ne, bai shiru kan ko ɗaya, to wannan alamar malamin sunna ce. Dan duk wanda ba Ahlus sunna ba, to sai kaga akwai ɗariƙun da yake ragama, ko dai na sufanci ko abin da ya kama da su. Da haka malami ya zamanto yana yaƙar bid'a, bid'a ta aƙidu, bid'a na aiki, bid'a a maganganu, bid'a na mazhabobi wanda suke da bid'a. Ba yana maganar wancan mazahib ba, su ayi malin su da masanannu ne. A mutaakhirunar suka zo daga cikin mazhabobi, wani lokaci za ga bid'a ce aka sunnanta, to zai yaƙe ta. In ya zo yana karantarwa, bid'ar da kowa yake yi bai daga mata kawa. Amma da kaga mutum su a mimbarinsu ya halatta a yi bid'a, amma a mimbarin wani bai halatta ba, to ba da wasu na bace wannan. Kai da alaramman ka za ku yi wa'azi, ya cike da sadakallahu al'azim, ka yi shuru a kanta kuma ka diran ma bid'ar wani, to wannan ba bid'a ce. Wani ya yi zanen suna bakin gidan shi, ka ce bid'a ne, kai kuma ka wayo bayan sallar asuba ka ce wane yana da suna, kun yi mai addu'a. Yau ƙara ta bakin gidan da ta masallaci. Wani ya ce wai misalin wannan shine kamar kai share gidanka ne ka zuba a masallaci. Wato ka ɗauko bid'ar daga bakin gidanka, ka tsaftace gidanka daga ita, sai ka zo ka zuba muna a masallaci, shi ma bid'a ne. Za a zo a yi taro a ce a rufe da addu'a, bid'a ne shi ba, baya da asuli. An fahimci wannan? Haka in aka zo ma za a yi taro a ce a buɗe da ƙira'ar Ƙur'ani, al'allama Bakar Abu Zai ce shi ma baya da asuli. Duk hadisan da ake kawo hujja da su kan wannan hadisan kwata-kwata daban suke da abin da mutane ke. Kawai annabi in ya tashi zai yi jawabi, khutbatul haja yake buɗe bayanin shi da shi, inta bakin ta kenan. Kana zaune za ka tashi ko ka yi subhanaka, khutbatu me kafaratul majlis, kabaruri. To haka bidiyoyin aqidu, wani khawarijanci, sururiyanci, a qutubiyanci, a tabligi. An fahimci wannan? Ɗariƙu na sufaye, wani Tijjaniya, wani Shaziliya, wani Naqshbandiyya, Rifa'iyya, Qadiriyya, duka a jika kana raddi. Amma sai muka ganka maimakon kai musu raddi kana abuta da su, to mun san kai ba a tahiyar kake ba.
Yanzu wannan wani manhaji ne na daban, manhajin 'yan Ikhwan ne. Su 'yan Ikhwan kusan me? 'Yan kowa ya zo mu shi ne. Su 'yan Ikhwan ca suka yi sun gane zaman lahiyar kawai shi ne a samu kujerar mulki. To kujerar mulkin kuma ba za a isa gare ta sai an yi da kowa. Da haka tahiyar 'yan Ikhwan za ga ɗan Shi'a da ɗan Kala Ƙato da ɗan ɗariƙa duk an zo an haɗu. To salaf ƙaurace mai 'yan biɗa suke. To sai muka kana hoto da 'yan biɗa, kana abuta da 'yan biɗa, kana ziyartar su, kuna raha, kuna murna, to wannan da'awarka ba ta sunna ba ce. Ka samu mata suna da kingin wuri dan dai ba ta sunna ce ba. An fahimci wannan? Ina ganin Malam Arba yana ta nuna, ina ganin yau sai mun yi awa 2 arma ka daina nuna min minti kawai. Ba za mu yi darasi guda tak za a yi, ko ya yi awa 2 kuma za mu yi shi insha Allah. Wanda ya je ya kosa to an yi mai afuwa. Yawwa. Da haka wannan ya daga cikin hanyoyin da ake gane malamin sunna, yaƙar biɗa da gwada da biɗa. Dukkan malaman sunnan da suka shahara na da, da wayanda suka rasu, da wayanda suke kusa-kusa, da wayanda suke raye, in dai malamin sunna ne sai kaga an san shi da yaƙar biɗa. Kuma duk mutumin da kaga da ahlus sunna da yan biɗa da mutanen ƙwarai da na banza kowa yana yabonka, to ba da gaske ba ne, kai mudahin ne. Wato kana shawa makwai mai ne, kana shawa makwai mai ne. Wai ba ta yi wa ce ahlus sunna suka yan biɗa su ka an yi guda ne. Kada ka zama to zulwa jahaili mai wuska biyu, ka tsaya dodar kawai, mai son ka ya soka kan sunna, mai kin ka ya ƙi ka saboda ita. Amma kana tahiyar maciji, to wannan ba da'awar sunna ba ce. An fahimci wannan? Kina abu na biyu da ake sanin malamin sunna da shi shine mai yaƙar biɗa, da kuma mai raddi ga biɗa, da kuma raddi ga masu kira zuwa gare ta. A lura, karantar da sunna kadai bai isa, sai a hada da raddi. An fahimci wannan? Karantar da sunna kadai, ka zo ka karantar da Bukhari, Muslim, shi kadai bai isa. In ka nuna ma jama'a sunna, to wannan kishiyar ta kuma ita ce kaza, sai a rusa ta. Biyu din annabi yake alayhi salatu wassalam. Da haka masu kyamar raddi, a mutum kana jin haushi ka ji ana raddi ga biɗa ko ana raddi ga wani dan biɗa, to baka cikin tahiyar ahlus sunna. Abubakar ibn Ayyash, kamar yadda al-Ajurri ya rawaito da gare cikin shari'a, aka tambaye shi manu sunni, wai waye ahlus sunna ne? Yace man idza dhukiratil ahwa lam yata'assab li shay'in minha, ko lam yaghdab li shay'in minha. Wanda duk yaji ana rugurguza biɗa, to sai kaga yana hushi, yana damuwa, bai so. To wannan in ma ahlus sunna ne, shubha ta shige shi. Amma Abubakar ibn Ayyash ne yace wanda duk ahlus sunna baya jin haushi ya ji ana raddin biɗa ko ana bayani kan biɗa. Da haka in ana fatattakar biɗa, ana fatattakar yan biɗa, in dai kai sunnar ta zaunu, to daɗi za ka shi. Yawwa, kamar mai tauhidi ne ya ga ana rusa shirka, mutane na shigowa musulunci, mi zai shi daɗi. Haka to in ya ga ana rusa biɗa da malaman biɗa, daɗi zai shi. Amma aka zo ana zana biɗa, wani lokaci ko an rusa biɗa an yi raddinta bai isa, sai an ƙara da zana malamanta. Wani ya zo ja Imamu Ahmad, yake tambayar Imamu Ahmad game da irin wannan, yake cewa ni ina jin nauyi in ce wane kaza ne, wane kaza ne. Yace idza sakatta wa sakattu fa mata ya'rifu al-jahilu al-haqqa. In na ja baki ne shiru, kai kuma ja baki kai shiru, to shi jahili yau zai san gaskiya. An fahimci wannan? Akwai wani duk bayanin da za ka yi kan bidar, in ba ka ce wane, to lokacin zai fahimta. Amma dan ka yi ta kwana, ka yi ta gugar zana, to duk jikinka zai zane a banza, ba zai fahimta ba. Sai ka hito mai kiri da kiri, sai ka yi mai gwari-gwari, dalla-dalla, wane ba ahlus sunna ba, ko wane dan biɗa ne, ko su wane suna kira zuwa ga biɗa, a lokacin zai fahimce ka. To amma mutane suna son su shigo mutane da demokarasi cikin addini. Ce a to ai gaskiya malam, raddin nan yayi zafi, da dai a bar kiran suna. To in ka ce a daina kiran suna ko to.
To kamar ka ce a daina karatu ne, saboda shi ma wani aiki ne. Sai dai kiran sunan me ana kallon maslaha ne da mafsada. Idan maslaha ta bayar a kira sunan mutum, to sai a kira. Idan maslaha ba ta bayar da a kira ba, sai a sake yi sunan a wuce. Amma dai ka sani, yana daga cikin manhajin magabata, sukan iya kiran sunan mutum suka yi hukuncin shi. Ga littafai nan da aka yi bayani kan raddi kan bid'o'i, ga littafan jarh wa ta'dil nan zumbuge, malamai sun yi wannan bayani. Sannan kuma yana daga cikin alamomin da ake gane malamin sunna da su, malamin sunna zaka isko shi kullum tataccen ilimi yake ƙoƙarin ɗora mutane a kai. Idan ya zo yana karantarwa, ku ji wannan, malaman sunna su aka yi sani da wannan sama da kowa. Malamin sunna bai ɗaure ka ga kanshi, a'a, yana ɗaure ka ne ga dalili. Shi yasa in ya ce kaza haramun ne, sai ya ce hujja a Ƙur'ani ko hujja a hadisi ingantacce, ko kuma malam wani daga cikin manyan malaman sunna ya faɗi kaza a littafin shi. Da haka malamin sunna ilimi tatacce yake ɗora mutane a kai. To ilimin nan tatacce yana shiga a cikin shi na ɗaya a fassarar Ƙur'ani. Kar mu shiga kana mana tafsirin Ƙur'ani da ka mutum ya zo ya zauna Ramadan, ka cika kujera da riga, a shawo ma aya, har mutum ne awa ɗaya yana fassara, baka ji ya kira sunan wani malamin tafsiri ba, ya ce Ibn Kathir ko Ibn Jarir ko Albagawi ko abin da ya kama da haka, Ibn Abi Hatim ko Ibn Kathir ko Al-Qurtubi ko Adwa'ul Bayan Ash-Shinqiti. Ba kiran sunan malaman tafsiri ko ɗaya, ba kiran sunan salaf. Ba zai ce wannan aya Abdullahi bin Abbas shi ya fassara ta haka, ko Ibn Mas'udin shi ya fassara ta haka, ko a'a, Mu'adh bin Jabal ko Aisha ko Abubakar ko Umar ko Usman su suka fassara ayar, ko tabi'ai. Misali ya ce Mujahid ya faɗi kaza, Sa'id bin Jubair ya fassara kaza. Ko baka jin ana tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a jawo aya, a ɗauko makamanciyar ta, haɗa ta da ita a fassara, sannan a ɗauko aya a fassara ta da hadisi. Duk wanda bai irin wannan a tafsiru salafi, to baya tafsiri kan manhajin Ahlus sunna. To mu kuma a yau wai abun birgewa ne sai a ce wani da ya zo ya zauna kujerar tafsiri, sai da ya tashi bai dubi takarda ko ne ba, kuma bai kira sunan kowane malami ba. To tsabagen jahilci ne zuba muku ya tashi. Yanzu irin wannan tafsiran da su Ɗahiru Bauchi ya ce da kayan ke yau tafsiri da kaya ya sauƙi, wallahi ya yi sauƙi. Saboda idan galibi a ƙasashenmu, kahin ka zan malami mai hawan mimbari, ka iya fassara Ƙur'anin da Hausa. To ka zo ka bashe cikin kujera, an ce innal ladhina kafaru, ce lalle kahirai, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ba kai ma gargaɗin ba, la yu'minun ko la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To sai ya hada da labarin gidansu da na unguwarsu da abin da ake a teburin mai shayi, sai a yi kabbara, sai a ce ya sauke tafsirin Qur'ani. Wannan shirme kai wallahi. Na rantse muku da Allah, da ana aiki da ka'idodin magabata a wajen tafsirin Qur'ani, da za ka bi majalisin tafsiri guda 100, da kyar biyar su tsira a cikinsu, saboda tafsiran da mutane suke shirme ne da yawa, illa man rahima rabbuka. Wani ma in ka tambaye shi ulumul Qur'an, usulut tafsir, qawaidut tafsir, ilimin abin nan tafsirin Qur'ani, kwata kwata ba ya da ido a ciki. To da haka dole a fassarorinka sai mun ji kana fassara Qur'ani yadda kana haɗa mutane da fassarar magabata. Sannan hadisi ma haka, kada ka zo kai mana fassara hadisi da kwakwalwarka. Fassarar Qur'ani da ƙa'idodin da ba na magabata ba, shi yasa kawai wani ya zo na ce ai maulidi akwai shi a Qur'ani, a ina? Ya ce qul bi fadlillahi. Ni ya kawo wannan kitabun ras, fassara ta ƙwaƙwalwa kawai, ba dogaro kan magabata. A zo fassara hadisi, dole in kai fassarar hadisi sai an koma an duba malamai Da suke hoshin bakin hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam, yadda suka fassara hadisin nan haka kai ma ka fassara? Sai an dubi wannan. Sannan a babin hadisai, na daga cikin hanyoyin da ake gane malamin sunna, kullum yana ƙoƙarin ɗora ka kan hadisi ne ingantacce. To daga nan duk shirmamman da ka shi zai zo yi wa'azi a awa ɗaya ya karanta hadisai, ka ji malamai sun yi to suna cewa hadisi kaza da'ifi ne, wannan bai inganta ba, wannan da'ifi ne, to baya cikin malaman da ya kamata ka saurara. Haramun ne mutum ya karanta hadisi bai san ingancin shi ba ya zo ya yada shi cikin al'umma, wannan haramun ne. Al-imam Ibn Hibban a cikin Sahih Ibn Hibban babi ya kulla na musamman da yake nuna wajabcin shiga jahannama ga mutumin da yake yada hadisin da bai san ingancin shi ba. Ba wai kai ma annabi ƙarya ba ba, a'a, wani ya ga hadisin ko ya kashi a littafi, kai baka san ya inganta ko bai inganta ba, kawai sai ka ɗauka kai posting, kawai ka ɗauka ka yada, kai bibiliyan shi, ko ka karanta ka yada. To in dai aka zo aka kai hadisin nan laboratuwar ɗin malaman hadisi suka ce hadisin ƙarya ne ko mai rauni ne, to yanzu kana ƙarƙashin barazanar shiga jahannama. An fahimci wannan? To kaga me, daga nan mutane da yawa za su zube cikin masu watsi da hadisan ƙarya. Kaji mutum ya zo ya ce to an ce, da kaji malami mai irin wannan wa'azin, an ce ko an rawaito ko ana tunanin, to wannan ba malamin saurari ba ne. An fahimci wannan? Wanda zai zo ya zuba ma falala ta ƙarya wadda ba ta inganta ba. Ɗazu-ɗazun nan kayan sallar azhar aka turo min bidiyon wani malami, in kai kahiri ne baka kai wani ba, in kai kaza ne baka kai wani ba, in kana ji da kai dan wane ne baka kai Fatuma ba, wanda da aka zo kai ta gidan mijinta mala'iku suka biyo suna me, suna zikiri. To wannan hadisin ƙarya ne. Imamu Zahabi cikin Tartibul Mawdu'at da ya kashi sai da ya ce Allah ya tsine ma wanda ya kirkiro wannan ƙaryar. To kai ma ka ɗauko ka yaɗa, to kai ma me za mu ce kenan? Jama'a ku fahimta, musulunci ba wasa ba ne. Ba za ka zo ka tara al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana karanta musu hadisan ƙarya, kana karanta musu hadisan da ba su inganta ba. In ka ga yi magana ka ce annabi ya ce, duk musulmi in dai musulmin ne zai girmama wannan magana kuma zai bauta Allah da ita. Shi yasa manzo Allah ya ce la takzibu alayya, kada ku rinƙa min ƙarya, saboda yin ƙarya a kaina ba ɗaya yake da yi ma wani ƙarya ba. In kai ma annabi ƙarya zai koma addini ne, za a bauta ma Allah da shi. Wannan matsalar tuntuni da jimawa malamai suke kwama da masu yada hadisan ƙarya, suka yi ta rubuce-rubuce a kai. Sai Ibn al-Jauzi mujalladi 3, a wata nuska mujalladi 4, tara hadisan ƙarya yake yana bayani kansu. Irin su Ibn al-Qayyim, irin su Suyuti da suka zo daga baya-baya. A wannan zamani irin su Muhammad Nasiruddin Albani, Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, hadisai masu rauni da na ƙarya su ne ya tara. Shi ma a muƙaddimar sai da ya wannan bayanin, ya ce ana yaɗa hadisai ce ta kai inda da kyarkaji mai huɗuba ko mai wa'azi ko mai bayani ko mai karantarwa ya gama bai ka hadisi mai rauni ba. Amma har yanzu ne mutane suna nan akan bakarsu, kuma mutum ya nace dole sai ya yi wa'azi, amma zai muku tarbiyya ne kan abinda bai inganta ba. Wanda idan kana so ka san hadisi ya inganta, ɗaya daga cikin hanyoyi ne gare ka. Na ɗaya, ko da ilimin hadisi ba specialite ɗinka ba ce, ba shi ba ne abin da ka karanta ka goge, to akwai littattafai da malamai suka rubuta, in kana neman hadisi ingantacce ka je can ka duba. In ka samu hadisi kana so ka san ya inganta ko bai inganta ba, akwai littattafan da zaka koma ma don ka san ya inganta ko bai inganta ba. Wannan hanya mai sauƙi ce, kawai za ka nemi littattafan ne, duk abin da za ka karanta kahin ka je kai wa'azi ka tabbatar ya inganta. Hanya ta biyu, kai da karanka ka karanta ilimin hadisin ka goge, ka kai matakin da za ka iya bincike ka inganta ko ka raunana, ka dace da wani malamin ka saba wani malamin.
Wanda wannan ilimin yana da me? Yana da karamci cikin al'umma. Da haka duk mutumin da ya shahara da yaɗa hadisai masu rauni ko hadisan ƙarya, ha to irin wannan baya daga cikin malaman da ake saurari, saboda zai ɗora ka kan abin da za ka yi kwanaki ko watanni ko shekaru kana yi, ɗaya rana sai zance abin da ma ƙarya ne. An fahimci wannan? Yanzu a Arafa da ta wuce, wannan Abul Hassanaini ko Husnaini ko ya ne yake, ni sunan nashi ma na kasa ban fi alkuniyar shi, bai yaɗa waɗannan hadisan masu rauni ba, masu bayanin ranar Arafa. Akwai wanda suka iri suna yi, sai da dare suka gano hadisin bai inganta ba, bai halaka su ba. Ga hadisin annabi da ake cewa wanda ake cewa annabi ya ce duk wanda ya nau'in salati kaza an haramta mai shiga wuta, ko wanda duk ya ce Allahumma najjini minan nari so bakwai bayan magariba an tsare shi daga shiga wuta. Hadisan ƙarya da ba su inganta ba. To wannan dole sai ya zama tomi malamin sunna kan hadisai ingantattu yake mutane tarbiyya. Sannan malaman sunna ba sa shagalta da abin da ba tauhidi ba su bar tauhidi. Yanzu na daga cikin malaman da magabata sun tsoratar game da su sosai, 'yan wa'azin turmi masu kissoshi. Yanzu akwai malaman da in ka ga bidiyon su 10, to takwas ɗinsu kissoshi ne. Wani ya kira ni ya ce kaza a unguwar an yi kaza, wani ya bani labari. Daidai da gas ɗin gidanka don kare da mutane, in ya kare sai ka gani an kama wani amarya ta cinye kashi ta bar shi, shi ma sai an gaya mutane. Me fa'idar da za a samu cikin wannan? Ha? Ka ga matar wani ta birge ka, ka zo kan mimbari kana cewa ta birge ka. Wannan rena al'umma ne. Kun san da yanzu an kai matakin da waɗansu daga cikin malamai wallahi ba su da bambanci da 'yan wasan komedi. Yadda za ga ɗan Ibro ko su Ƙulu ko wanda suka zo daga baya-bayan nan, a yadda suke ban dariya, haka waɗansu malamai 'yan ban dariya ne. Irin wannan wallahi kar ka ɓata ma kanka lokaci. To an shi ya ga kissar kayi dariya, bayan kissar sai me? Kayi dariyar kayi, to bayan dariyar sai me? Shikenan, baka fa'idanta ba. Wani lokaci kuma sai ga ana ɗaukar abun da ma ya ƙara ban haushi, malamin ya ba da abun ban dariyar, kuma sai a ɗauko wata mace mutabarrija da gashi waje-waje a waje, wata ma da kaya matsatsu, sai a ɗora kuma ita ma ta yi dariya. An haɗa ma bala'i biyu. Wani lokaci ne irin waɗannan ababen ban dariya sun koma abun ɗora istaci. Kun sai akwai mutane da yanzu ba suna sauraron malamai ba ne dan ana wa'azi, suna saurare ne dan malamin na ban dariya. Irin waɗannan malamai wajibi ne su tuba su gyara. In ba haka ba wallahi su san amsar da za su bai wa Allah gobe. Amma kai da ɗan saurare ba su ba ne wanda ya kamata ka saurara. Ka saurari malamin da in kai wata ɗaya ma kana bibiyar shi, kai da kanka za ka ji cewa me, wallahi na ci gaba addini na, ko a babin aƙida da tauhidi, ko a babin sunna, ko a babin tsalki ko sallah ko gyaran sallah ƙabli da ba'adi, ko abin da ya kama da wannan ababuka. Shi yasa Abu Nu'aym yake nakaltowa a cikin Alhiliya daga Abu Qilaba, ya rawaito da isnadin shi. Abu Qilaba ya ce ba wanda ya kashe ilimi kamar 'yan wa'azi da kissa. Ya ce za ka zauna a wajen ɗaya daga cikinsu shekara ɗaya har ka rabu da su, ba wani ilimin da ya zauna a zuciyarka. Ya ce amma ɗayanku zai je ya zauna gaban malami, bayan wani ɗan lokaci shekara ɗaya zai ji zuciyar shi ta cika da ilimi. Shi yasa muka saba cewa duk malamin da kake bibiya ka tsaya kai ma kanka tana su, wai wani da nake saurare shekara ɗaya shekara biyu, wai da ni na ƙaru addini, na iya arwalla, ya koya min arwalla, a ya koya min wankan janaba, ya koya min tsalki, ya koyar da ni alamun da ake gane jinin haila ko jinin biki da yadda suke tsayawa, ya koya min kabli da ba'adi, ya koya min siffar sallar annabi mafi girma, ya koya min tauhidi, ya koya min aqida, Ya bayyanar min da sunna, ya tsoratar da ni game da bid'a, to wannan shine wanda ya kamata ka saurara. Amma duk wanda kissoshi da wallahi waɗansu kissoshin kai kana jin su ka san ƙarya ce. Kai waɗansu malaman sun saba su ga kissoshi a cikin wa'azi, mushi mata na cewa wallahi wannan fim kaza ne. Na rantse muku da Allah da ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Wa'azi malami zai yi ga kissa a ce yan fina-finan Hausa sun yi irin shi, ko shi ya ɗauka gare su, ko su suka ji nashi suka ɗauka, to ɗaya dai ya ɗauka daga ɗaya. Wannan rena hankalin al'umma ne. Yau suka gama da ayoyin da ke cikin Ƙur'ani, yau suka gama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle ka zo ka damu da kissoshin da ba su da ma'ana. Wanda kissoshin akwai wanda in ka rutsa mutum ka ce tsakaninka da Allah ina suka faru, bai iya kawo. Sannan masu yanke darussa da wa'azi su ma suna daga cikin lokaci masu ɓata saƙon malamai. Malami zai yi bayani kan tauhidi sai a ƙiyan kowa, ya yi bayani kan sunna a ƙiyan kowa, ya yi bayani kan ibada a ƙiyan kowa, sai ya zo ya ba da wata kissa ta ban dariya kawai sai a yanko ta. Sai a waye gari mai waɗannan ababen ban dariya da armashi su kawai ake yaɗawa cikin darussan malamai. Wani lokacin ma za ka akwai malamin da bai yawaitawa, amma munasaba take kama, tunda ba an hana kissar ba ne gaba ɗaya, ba an hana wani lokaci raha ba ne gaba ɗaya, wani lokaci takan kama ka gai. To amma su kuma sai ya zama to nan kaɗai ake yankowa. Wanda abin da ya cancanta a yanko shi ne abin da zai karantar da mutane addinin su ta ɓangaren aƙida, tauhidi, ibada da sauransu. Haka za a ga akwai malaman da su yan neman shuhura ne, musamman yanzu da yake a kafofin sadarwa ana iya samun kuɗi, ko a TikTok ko a YouTube ko sauransu. To mutum ya son yi wa'azin da jama'a da yawa za su kalla, shi yasa ga an yi son yin wa'azin mata. An fahimta? Yanzu akwai wanda za ga in dai ka ga wa'azin shi to kawai kan mata ne, mata kaza, mata kaza, haka zamantakewa aure, kai wa'azin ka kenan, yadda mutum zai zauna da matar shi, yadda zai zauna da 'ya'yan shi, haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin aure da sauransu. Ba inkari muke a karantar da wannan ba, amma ka karantar da tauhidi. Tunda mun shi da matar shi sun san haƙoƙin juna, suna kiyaye haƙoƙin juna, rayuwar ta gyaru, to amma kuma suna shirka. Me ya fa'ida auren nasu? Ka koya musu yadda za su yi zamantakewa, amma sallar da rukuni ce addini su ba koya musu yadda ake yi ba. Saboda me? Mutane sun fahimci in dai kana wa'azi kan bid'a, kana wa'azi kan shirka, bakin jini kake. To su kuma su shirya bakin jini ba. Mutum yana son ya samu popularity, mutum yana son ya samu karbuwa, kowa ya zamanto yana son shi. Da haka ba za ka taɓa jin yana raddi kan wata bid'a ba, ko yana sukar wata bid'a, sai a ce a shi a ci kai wani ai malam wani ai shi da kowa ne. Da sun maka wallahi sun halaka ka. A ce shi haka saurare shi ka gama ba ka sanin ɗan ɗariƙa ne ko Ahlus sunna ne, to wannan ka guje shi, ba malamin saurare ba ne. Saboda duk malamin da ba a gane huskar shi to bai cancanta ka saurare shi ba, saboda ba a san mai zulwa ta haini. Ka ce kai daɗi na da wa'azin wani bai suka, shi wa'azin shi babu suka. To Qur'ani yayi suka, shi ma bai yi wa'azi ba. Ha? Qur'ani bai magana kan kahirai, bai magana kan minahikai, bai magana kan majusawa, Yahudu da Nasara, kai hatta sahabbai in sun yi kuskure Qur'ani yana magana kansu. To ballantana wanda ya rage, ballantana wanda ya rage. Da haka wajibi ne mutane su cire wannan tunanin. Sannan ni na kasa fahimta wani ake nufi da wa'azin sukan nan. Tun da idan ka ce wa'azin suka, na ce 'yan ɗariƙa kaza da kaza a aƙidar su gashi a littafin su, sai ka ce na yi suka. To me ya zan yi? A yi wa'azi kan mazinata, kan masu shan giya, kan kaza. To su ma in na yi ba sukar su ne ba. An fahimci wannan? Su ma in suna da kwamiti nasu ko ƙungiyarsu, suna za su ce to malam gaskiya bai kamata ana sukar masu shan giya ba. To kenan da ƙarshe mi mutum za ka yi? Sai ka daina wa'azin kenan. Ƙur'ani komai yana taɓa kuma kowa yana taɓawa. Da haka masu wa'azin ƙisoshi da labarun mako da labarun jaridu, Wallahi ku ji tsoron Allah. Ina ganin a nan ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.